Wannan ruwan ma ba za ki dinga raga kogi jin ki ɗibo ba, ko ka sai mun je gona sannan ki zaki amfani abin nan. Haba. Ko ka sai mun je gona sannan ki zaki kina abin nan.
Ka san wani abu? Kwata-kwata mutumin baya kama da mutanen lardin garin nan.
To me zai hana mu kai shi wurin Ubangijinmu?
A'a. Ka san na farko ba mu san addininsa ba, balantana kuma al'adarsa ba. Kaga ko bai kamata ya ci ribar Ubangijinmu ba.
Eh, gaskiya ki. Amma da a ce ranar sunan gidan daho sai a roƙa masa Ubangijinmu.
A'a. Ni kuma abin da nake gani, mu bari mu gani har zuwa wannan lokacin. Idan ba mu shawo kan shi ba sannan sai a kai shi.
To shikenan.
Amma dai da Allah bar wannan magana. Ni yanzu mu je mu dan samu inuwa mu dan hira. Saboda kin san yau tun wan shekarar rabon da mu hira da ke. Mu je.
Daure, daure, sha, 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 daure, daure.
Ya ma sunan?
Sunana Tani. Sau uku kenan ina gaya maka sunana.
Sai da ki haƙuri, kin san sunan ne ban saba jin irinsa ba. Kuma har yanzu kaina a juye yake. Ina ne nan ne kika ce min ɓangaren gabas ko?
Haka ne. Amma har yanzu baka gane inda ka dosa ba?
Mero, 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 bai kamata a wannan rana a ce kin rufe fuskar ki ba, ranar da muka jima muna son mu gani shekara da shekaru. Ya kamata ki buɗe fuskar ki, ki nuna farin cikin ki a wannan rana.
Kai! Wannan ba Mero ba ce.
Kai waye kai?
So kake ka ji ko waye ni? Don ba zan iya zama ina kallon ka. Ka auri wacce na jima ina kiwon ta ba.
Waye kai da kake shiga tsakanina da matata?
Kai ka isa ka tambaye ni ni waye ni?
Nura, har ka tashi ne?
Ƙwarai.
Tun yaushe ne?
Ga shi har na shirya.
Haba Nura, amma kuma ko ka tashe ni dan Allah dan Allah.
Ba komai, zan je na karya a gida ya bawa.
To kuma in ta ce maka baka karya ba ka fito da sassafe.
Ba komai, saboda sauri nake yi.
To ka bari ko ɗan ɗumame in maka mana, Nura.
Kin san ina ne zan je?
A'a, to ina?
Wurin da zan je ina sauri ne.
Haba Nura, ka tsaya dai na zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم، ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wala ya'uduhu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya kalau. Abin ne ya tashi?
Eh, sun sake tashi.
Gaskiya su suka munafurce mu tun farko da basu gaya mana gaskiyan al'amarin nan ba.
Haka ne baba, gaskiya sun yi laifi don kamata ya sanar mana. To amma tun da haka ta faru ba damuwa, sai mu ɗau ƙaddara.
To yanzu ka sanarwa mahaifiyar taka halin da ake ciki?
Daga can gidan ba nake.
Mu je gidan.
Na'am.
Dan Allah ki ba wa Nura haƙuri kar ya rabu da ni.
Ki yi haƙuri. Shi ma ya san Allah ne ya ɗora miki. Kuma ba wanda ya wuce Allah ya ɗora mishi ƙaddara. Ki yi haƙuri. Kuma Nura mutumin arziki ne, duk abin da kike tunani zai faru tsakaninki da shi ba zai faru ba. Kwantar da hankalinki. Allah ya baki lafiya. Kin ji? Sannu. Sannu. Tabawa, ina kwana?
Ba abin da ya kawo ni kenan ba. Yanzu da kuka je kuka tafo da itawa kuke nufin zai mata magani? Bayan hidiman bikin da muka sha za mu biyo ku muna muku magani? To ba zai yi ba.
Ba Tabawa, ki yi haƙuri. Ai ni na a inda nake tunani ko da ba Nura yake auren wannan yarinyar ba, ke mai iya taimaka mana ne akan wannan larura nata.
Haka. To ba za mu iya ba. Ai tun farko munafurtar mu kuka yi. Kun san tana da baƙaƙen aljanu shine za ku aura wa yaro ita? To ba za mu iya ba. Da kun gaya mana gaskiya tana da baƙaƙen aljanu sai ku aura sarkin bori ita saboda ko zai mata magani.
To Allah ya baki haƙuri. Yanzu ni zan ɗauke ta in tafi da ita gida, sai mu je mu nema mata magani a gida.
A'a inna, ba za a yi haka ba. A nan za ku bar ta, ba za ki tafi da ita ba. Mu ne za mu nema mata magani tunda dai yanzu a hannun mu take.
Ina mara lafiyan ne?
Ga ta nan.
Yanda kake ɗanɗana mata azaba, to kai ma zan ɗanɗana ma azaba. Abin da nake so da ku, ku mai da ita gida yanzu. Akwai yaron da zai je ya samu wannan turare, amma na tura shi ya je samo min wasu magunguna. Sai nan da bayan wata 3 zai dawo. In ya dawo bayan ya huta, in ya so sai in tura shi sai ya je ya samu wannan turaren.
To ku tashi mu tafi, an ce ba yanzu ba.
Malam, wannan wajen samo maganin yana da nisa ne?
Eh, yana da nisa, amma ba nisa ba ne matsala.
To, ni ba zan iya zuwa in samo ba?
Za ka iya zuwa ka samu, In har za ka iya jure irin abubuwan da za ka tarar da su a cikin wannan daji. Domin kuwa wannan daji akwai wasu mutane da suke cin naman mutane. Da zarar ka gansu sai kai sauri ka kwanta, ka yi kamar ka mutu, domin kuwa ba sa cin matacci.
To in dai haka ne, ni kuwa zan tafi nemi wannan turaren.
In dai har za ka iya jure irin abubuwan da za ka gani a cikin dajin, mu kuma daga nan za mu taimaka maka.
To bari ka jin faɗa maka, ba za ka je wannan dajin ba. Dajin a ci lafiya ba za ka je ba. Ka je a halaka min ɗa? Ba zai yi ba.
Baba, ki yi haƙuri. Ki mini izini in je in samo wa wannan yarinya magani. Idan aka bata ba a sa mu ne ya kamata mu nema mata magani. Idan ba haka ba ma Allah zai iya tuhumar mu.
Kai can ka ba mutane guri. Kai ka isa ka nuna min Allah? Tun kafin a haife ka na san Allah. Har ma ka gaya min zancen Allah?
Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka bi umarnin mahaifiyarka.
Yadda uwata take da haƙƙi a kaina, haka matata take da haƙƙi a kaina. To in ban je na nema mata magani ba, waye zai nema mata?
Allah ya ba da sa'a.
Assalamu alaikum.
Nura. Idan ka tafi, mahaifiyarka ba ta so. Ka haƙura da tafiyar nan.
Ki daina faɗar haka, Mero. Ba zai barki a cikin damuwa ba. Kuma sanki da ƙaunarki shi zai kai ni cikin wannan babban tashin hankali. Kuma da izinin Allah zan dawo kuma zan samu miki magani.
Ba lalle ne in samu lafiya ba. Za ka iya tafiya ka dawo ka tarar da ni na mutu, Nura.
Ki daina irin wannan magana. Za mu haɗu da izinin Allah. Zan samu magani kuma zan dawo.
A gaskiya yaro, wannan guri da ka dosa bai kamata ba ka tafi kai kaɗai ba, tunda kai ba wani jarumi bane, ko ba haka bane ne? Saboda haka ka bari zan yi magana da mai gari in roƙa maka shi ya samu wani cikin jaruman nan na garin nan a haɗa ka da guda ɗaya ira kaka har ka je ka samu abin da kake nema.
To baba, za mu iya tafiya gobe ko jibi?
A'a, gobe ko jibi ba zai yiwu ba, domin akwai wani muhimmin al'amari a gabanmu.
To idan da takura a bashi in tafi ni kaɗai ɗin mana.
Kai kaga yaro, biki ne muke yin sa duk shekara-shekara domin tsarkake abin bautanmu. To kuma wannan al'amari ya matso, kuma ba zai yi mu bakka tafiya ba ba tare ka bari idan an gama wannan biki sai a samu wanda za su raka ka sai su raka ka.
To ai ban san halin da za ta tsinci kanta ba ne. Kuma ni ma ba zan taɓa samun nutsuwa ba in dai ba ganina ne a gida ba.
Babba yaro, tunda an ce ka haƙura, ka haƙura mana. Tunda ka gani baka san hanyar nan ba, kuma baka san abin da zaka je ka tara a hanyar nan ba.
Haka ne. Ban sani ba ma ko Allah Ubangiji yana nufin wani abu ne.
Ubangiji, wai dama kai dakata. Wai shin da gaske ne yaro akwai wani ubangiji bayan mu wanda muke wuta?
Na san ba za ki ji daɗi ba. Kin zo wucewa na tsaye da ki. To a ƙa'idar addini na, idan ana sallah ba a bi ta gaban mai sallah, saboda a lokacin yana ganawa ne shi da Ubangijinsa.
A ina Ubangijin naka yake? Dan ni ban ga kowa ba.
Ubangijina yana ko'ina, kuma shi ba a ganinsa, don ya fi ƙarfin ido ya gan shi.
Oho, ashe dai aljani ne Ubangijin naka. To ai wasu suna ganin sa.
Ubangijina ba aljani ba ne, shi ne ma ya halicci aljani, kuma shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicce ki, shi ya halicce ni, shi ya halicci kowa da komai gaba ɗaya.
Mu kuma an ce mana Ubangijinmu garwashi shi ya halicce mu gaba ɗayanmu ta cikin iyayenmu, kuma ya bayar da mu ajiya a doron duniya.
Ƙarya ne, babu wani Ubangiji da yake halitta bayan Ubangijina.
To wai wane ne Ubangijin naka ne?
Ubangijina shine Allah, mai sunaye zaɓaɓɓu guda 101. Shi ne ya halicci sama, kuma ya halicci ƙasa da dukkan abubuwan da suke ƙarƙashinsu. Ya halicci mai kyau, ya halicci mummuna, ya halicci mai kuɗi, ya halicci talaka. Ya ba wani hankali, ya hana wani, ya yi wasu farare, ya yi wasu baƙaƙe. Ubangiji na ba a ganinsa, amma shi yana ganin mu. Kuma babu wani abu da ya isa ya motsi sai da izininsa. Kuma duk wani abu da ya halitta yana son sa. Kuma shi Allah bai halicce mu ba sai don mu yi masa bauta. Kuma bautar da ya ce mu yi masa kuma ba ta yiwa sai da tsarki.
Ka ce baka taɓa ganinsa ba, to ta yaya ka san shi?
Na san Ubangiji na ta yanayi da dama, kamar dare da rana, zafi da sanyi.
Wata kan shi Ubangijin naka yana da alaƙa da dare da rana kenan. Ashe kenan zai iya ganuwa.
Ubangiji na baya ganuwa, Ba a taɓa samun wata halitta da ta taɓa ganinsa ba, sai manzonmu ɗaya, Muhammadu Rasulullah.
Lalle wannan abu abu ne mai girman gaske. To wannan abun kuma da kake yi shi kuma menene?
Wannan ita ce sallah, kuma ita take bambanta musulmi da kafiri, kuma a cikinta akwai alkhairai da dama. Bayan ita kuma akwai azumi, shi kuma shine zakkar jiki. Akwai ayyuka a cikin addini na masu yawa, ba a yin su kyauta sai Ubangiji na ya ba da lada. Wannan ladan shine zai taimake mu har mu shiga aljanna bayan mutuwar mu.
Yanzu ashe akwai wata rayuwa bayan mutuwa?
Ƙwarai kuwa, akwai rayuwa bayan mutuwa, amma ba a nan duniya ba.
Ina ne kuma aljanna?
Ubangiji na ya yi wuta da aljanna. Wuta nan ne zai saka aljanu da mutane waɗanda ba su bi addininsa ba. Aljanna kuma gida ne na farin ciki inda zai saka aljanu da mutane waɗanda suke tsoronsa.
To fa, ina ma dai ni zan iya ganin wannan Ubangiji naka.
Ya ma isa in zaɓe shi a matsayin mijin da zan aura?
To a ruwa za ki zaɓa ki?
Ranar ta zo kowa ya gani.
Tani dai kowa ya san wanda za ta zaɓa.
Mace ce dai da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Tabdija, tana da wani masoyi da ya wuce Maho?
To wai ku ina ruwanku da zakule-zakulen tsiyaye? Ku bari mana ranar ta zo ku gane wa idonku.
Haka ma kika ce?
Haka ma kika ce?
Kai ma dai ka san ba dai yanzu ba. Domin idan na biya ta 'yan matan nan sai na auri guda 10. Dan duk shekara sai sun zaɓe ni.
Kai ma kenan. Ni dai na san wannan shekarar zan haure.
To ai ni duk jin ku nake. Duk da yake da ni akwai yaƙini a kaina. Na tabbata wannan shekara ba zan wuce tarkon ni ba.
Buɗe wuta za ka yi.
Kai dai da wasa nake. Amma wannan shekarar zan shiga domin na ga matan sun yi yawa.
Kai Jatau. Mu dai bari sai rana kawai. Ni yanzu tashi zan yin tafi wurin ta ni saboda na san tana can tana jira na.
Gaskiya ne.
Sai ka dawo.
Sai na dawo kenan.
A ce muna gaishe ta.
Za ta ji.
Ai baka sani ba.
Abuwanku dai.
Kaga. Ka gan shi nan. Sai ya durƙusa ya yi goho, ya kuma miƙewa ya tashi, ya kuma durƙusawa ya yi goho, ya kuma miƙewa ya tashi, yana ta motsi da baki. Ni da ina kyautata zaton iskoki ne da shi.
Wai. Kalau kake?
Lafiya kalau baba. Ina sallah ne.
Me na gani ya na me kake haka?
Sallah, sallah ne.
Sara.
Sallah.
Me kenan?
Bautar Ubangiji.
Kai. Bautar Ubangiji? Ubangiji wani ubangijin kake bauta a nan gidan wanda ba namu ba? Kana hauka ne? Kai lafiyar ka kuwa?
A yi haƙuri, ba za a sake ba.
Kai? Kinji? A hirɗinka. Kai? A?
Tani, Me yasa kike so na je wurin bautar ku?
Kawai ina so ka je ka ga yadda muke tamun bautan ne. Duk da dai na san taku tafi tamu wahala.
Ba da sha'awar ganin abin da kuke yi, domin na san ba kwa yi akan doron gaskiya.
Ba na nufin wani abu. Kawai ina so dai ka je ka gani ne, sai ka zaɓi wanda ya fi maka sauƙi a ciki.
Ta ni kin fiye son kanki. Yaya ni da addini na yake cike da falala da kuma ni'ima, ban ja ki zuwa ciki ba, sai ke kike ƙoƙarin tura ni a duhu?
Ka fahimce ni, ba na nufin wani abu.
Bano, ka san a wannan zaɓe da za a yi kai za ka wakilci ɗan sarki. Kuma ka san addininmu bai yadda cewar ɗan sarki ya je wajen zaɓe da kansa ba. Don haka duk yadda za a yi a fuskanci nasara ka nemo ta.
Bano, a gasan nan da za a yi, ka da ɗan sarki a gasan nan a gare ka ba ƙaramar fitina ba ce. Amma idan ka samu nasara, ba wanda zai kai ka jin daɗi a garin nan.
Ba na tunanin cewa dama ba nasara zan yi ba. Kuma ina son tabbatar muku da cewa sanin kanku ne, ni mai nasara ne. Hakan ya sa ma aka zaɓo ni a matsayin wakili. Da hakan na tabbatar muku da cewa matuƙar na je gurin gasa ni ke da nasara. Ku kwantar da hankalinku. Abin da ake nema za a same shi.
Mun barka lafiya.
Hakika kun mamaye da ni wani shashasha kenan. Ni Bano, wato tunanin kun je kafa ɗan sarki. Ha, ƙarfi na fa ya riga ya kawo. Kuma in je in wakilci wani, me zai yi ba zan ba. Kuskuren da ya sa ɗan sarkin baya zuwa wakilci, shi ya sa zan je in kafa kaina da kaina, ne wa kaina aiki. Ha, ashe ma ba ni da hankali kenan. Ni Bano?
Abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye. Yau ranar bauta dole mu tashi da kuri. Yau ranar bauta dole mu tashi da sauri. Bautar Allahnmu ba ma yinta da wari. Ku fito danginmu kar da mu yi shi da tawaye. Kowa ya hana mu ai ƙarshe zai kuka. Kowa ya hana mu ai ƙarshe zai taka. Ya fice da gudunsa ko kwa ya faɗa sarka. Yau ranar tasiri, ranar share hawaye. Mata da mazaje mun zo filin bauta. Yara har manya mun zo filin bauta. Dangi da ƙawaye mun zo Ta kawo mu, kowa na jin daɗi. Ko da mun je yaƙi, mai kuri shi zai faɗi. A gaban Allahnmu, yau ga mu muna ta nishaɗi. Ku fito ni bauta, kuma kore tawaye. Abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye, abuwaye zumbaye. Yau ranar bauta, ranar wani mai kuri. Yau ranar bauta, ranar miƙo sauri. A nan gurin ba a wasa, manya har jariri. Wanda ya ce.
Ta wannan magana. Wannan wani irin zance ne?
To yanzu me mafita?
Ina ganin mafita kawai ita ce kawai tunda dai kawai a kashe yaron, tunda ta hakan ne kawai za a samu damar yin sake sabon zaɓe shekara mai zuwa.
Kar ka sake furta wannan. Ko kun manta hukuncin kisa ne akan ta matuƙar da bai da zaɓin ba.
Yallaɓai, ba mu da damar ɗaura auren Tani da Maho mutuƙar ba an kashe yaron nan ba, domin addininmu ya hana aurar da mace bayan ta yi zaɓe in dai saurayin yana raye. Abu mafi sauƙi a kashe shi.
To waye zai ɗauki nauyin aiwatar da aikin?
Ni ne, ni zan kashe shi.
Ba za taɓa sabuwa ba wannan magana. A ce tun muna 'yan ƙanana muke tare ni da ita, sannan a ce yanzu na ɗaya ta zaɓi wani ba ni ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu in bar wannan maganan ba. Wanda ma ta zaɓen ma ba ɗan nan ba, wani baƙo daban, ba zai yiwu ba. San ba zai yiwu ba. Dole ne in san matakin da zan ɗauka akan wannan magana.
Tabbas ina goyon bayan ka.
Gaskiya ne wallah. Muna goyon baya.
Ya kamata a san abin da za a yi.
Ba zai yiwu ba.
Kande! Kande!
Iye!
Kande!
Iye!
Ina Tani? Ina Tani?
Ta fita da ita da Nura.
Kin ji ko? Ke Kande! Ahir ɗinki ku kiyaye da Kande. Wato duk abin da take yi yarinyar nan ke ke ɗore mata gindi. To ba ku isa ba, na fi ƙarfin ku. Bari in gaya muku, ba ku isa ba, kuma Tani ba ta isa ta auri wani babawa ba. Bare wanda ba daga cikin jinsin mai ba, ba ta isa ba, kun yi kaɗan. Ya me kuke so in je ga mai gari ne? Kai ku kiyaye da ba. To bari ku ji, duk inda zan yi sai na san yadda ne na dawo da ita ta fara soyayyarta daga inda ta fara ta ci gaba daga nan. Ya kuke son ga mai gari? Za ku ɗauke ni mahaukaci ke.
A'a.
Nura, ina so ka gaya min hanyoyin da zan bi in shiga addinin.
Ai addini na ya fi kowane addini sauƙin shiga. Domin shi ba a buƙatar komai. Don ko a yanzu idan kika yi ra'ayi za ki iya shiga addini na.
To, in dai har za ka yarje min, me zai hana in shiga addinin naka?
Ba wai na yarje miki ba. Na farko dai ana so ki shiga saboda wata hujja dawwamammiya. Kada ki shiga dan ni ko don wani abun duniya, saboda ni zan iya mutuwa ko kuma mu zama ba ma tare, ko kuma abin da kika shiga dan shi ya ƙare. Kin ga za ki iya komawa. Sai ki shiga don ubangijin addinin. Shi ne wanda baya mutuwa.
Na ji duk abubuwan da ka ce kuma na yarda na amince. Ina so in shiga addinin ka yanzu.
Kin shirya? Sai ki ce, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah.
Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah.
Kuma ki ce, na shaida da Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne.
Na shaida kuma Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne.
Yanzu kin shiga addinin Musulunci.
Yanzu kana nufin na zama kaman kai?
Da ni da ke yanzu duk ɗaya muke. Babu mamaki ma ke a yanzu kin fi ni, tunda ni ina cikin addinin wata kwanci tashi na wani sabo ma ban sani ba.
Sannan kuma akwai sharuɗa da suka biyo baya. Za ki tsaye da sallah. Za ki dinga sallah biyar a rana. Sannan za ki azumi na watan Ramadan. Kuma za ki ba da zakka. Kuma za ki je hajji idan kina da iko. Ki amince?
To, menene sallah, zakka?
Duk wannan duk wani abu ne wanda a hankali duk zan warware miki su da yanda suke da yanda kuma za a yi su. Yanzu dai na farko in mun koma gida za ki wanka da niyyar shiga wannan addini na yanzu kina cikin sa. Sannan za ki fara sallah, sallar da kika samu a daidai wannan lokaci za ki fara da ita. Sannan idan watan Ramadan ya yi za ki azumi. Ha? Shi kuma azumi za ki kaman fito alfijir, kafin alfijir ya fito za ki ci abinci. Lokacin da rana ta faɗi za ki ci abinci, shikenan kin yi azumi. Ita kuma zakka sai ga wanda yake da iko.
Za ka koya min?
Duk zan nuna miki. Akwai kuma sharɗoɗi da wanda shari'a ta gindaya akan duk wanda yake cikin wannan addini ya zama dole ya bi shi, saboda in mun mutu Allah kuma zai tada mu. Ubangijin wannan addini kenan zai tayar da mu. Wanda ya bi wannan sharɗoɗi na wannan addini zai sa shi aljanna, wanda kuma bai bi wannan addini ba zai sa shi a wuta. Kuma sannan wani abu guda ɗaya, tunda kin shiga addini yanzu sai kin canza suna, dan ba za a ringa kiran ki da wancan suna naki Karima ba.
To ai ni ban san sunan ku na musulunci ba.
Mu koma baya, kamar a cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Nana Aisha, matarsa ce. Akwai Nana Khadija, matarsa ce.
Tsaya Nura, na zaɓi Nana Aisha.
Kin zaɓi Aisha? To daga yau sunanki Aisha.
Kai yaro, kai!
Salamu alaikum. Menene lafiya? Kike kuka? Mero? Me yake faruwa? Menene gaya min? Me yake faruwa?
Ba kai ne ka je kai dare ba.
Ke yanzu saboda na yi dare ne kike kuka? Wato wallahi na je garin Gurgu. To kuma da na je sai na tarar an yi rasuwa. Shine na tsaya sai da aka yi wa gawar sutura. To kin ji dalilin ma da ya sa na dare. Amma tun da wannan ba kya so, ki yafe mun, kin ji? Na tuba, ba zan ƙara ba. Kin haƙura?
Na haƙura tun da ka ce ina.
To ki yi murmushi.
Ga idanuwa na duka na kulle, so nake na yo kallo. Yau na rikice, na rasa wa zan yi wa farin.
A'a, idan za ka duba cancanta ni Share hawaye su bar zuba. Tun da kin shigo addinin mu mai marhaba. Zai yi miki gata ya tsare ki dukkanin azaba. Kwantar da hankalinki, ba zan bar ki sha wuya ba.
A'a, idan za ka duba cancanta ne za ka wa farin duba. Na bar wa addini zaton da nake miyo aure.
Kina da matsayi a cikin zuciya hakika. Addinin mu ɗaya, haƙon zancen ki babu shakka. Ki zan mai tuni wanda ya yo shahada ya zama naka. Ai yar uwar ki ce, sai ku haɗe kai ko min farin duba.
Na bar dukan yan uwa a ciki ina da saurayi.
Farin duba.
Addinin mu ɗaya, na bar shi kai ka zaɓi ra'ayi.
Farin duba.
Ni ko ban iya komai, tsantsar san kashi nake ta yi.
Farin duba.
Sadaukarwa a so, baba ɗin shi kai kaɗai nake duba.
A cikin addinin makon ga bai haramta ba. Farin duba. Nai zama da ko matsayin mata bai hane ni ba. Farin duba. Kowace ta sa'ar ta ba za na guje ta ba. Farin duba. Sai mu karkare dukkan ku na yi wa farin duba.
Jauje. Wace rana za ka cika mana alƙawarin da kai mana?
Yau zan cika wannan alƙawari da ikon mai bamu abinci.
To ai ƙoƙarin yin haka. In kuma ba za ka iya ba, ka ba mu dama mu aiwatar da abin da za mu yi.
A daren yau zan sanar da kai labari mai daɗi na cewar na gama da wannan yaran. Mau, ka kwantar da hankalinka. Kai ne mijin ‘yata ta ne, babu mai ƙwace maka ita.
Ka tabbatar min da cewa yau za ka kashe shi?
A daren yau zan gama da shi. Sai ka kwantar da hankalinka.
Na gode baba, sai na ji daga gare ka.
Nura, ba lafiya. Ka zo mu gudu. Mafarki na yi, baba yana wasa wuƙa wai zai zo ya yanka ka. Don Allah ka zo mu tafi, kar ya zo ya kashe ka.
Kai, sai haka. Shi mafarki ba gaskiya ba ne ai, ki je ki kwance ki kawai.
A'a, Nura. Wani lokaci idan na yi mafarki yakan zama gaskiya.
Kada ki damu, ki addu'a kawai sai ki kwanta. Kin gane? Da izinin Allah babu abin da zai same ni. Kada ki damu. Ki je ki kwanta. Je ki je ki.
Nura, ka zo mu tafi. Ga baba ta yana wasa wuka da gaskiyan kaka zai yi. Ka zo mu tafi.
Ba zan je da ke ba. Ni kaɗai zan tafi, in tafi neman abin da ya fito da ni. Kuma da yardar Allah zan samu magani kuma zan dawo. Kin ji?
Nura, ka riƙe alƙawari.
Ki daina kuka. Abin da nake so da ke, ki riƙe addinin ki. In Allah ya yarda zan dawo kuma zan je.
Rike alƙawari Nura. Kai ka ceto rayuwata. To ka zauna da ni har ƙarshen rayuwata.
Ke da kuke magana nan? Na wanda ne ki? Ina wannan ne? Eh?
Ina alƙawarinmu da kai?
Ai nan gama da shi ranka. Na gama da shi.
Ina gawar?
Na binne ta a bayan gari.
Yanzu za a naɗa tushen sabon zaɓen shekara mai zuwa.
Na gaskiya ne.
Wannan haka yake. Jauje.
Ranka shi daɗe.
Maho sai ya koma ya ci gaba da neman yarinyar nan.
Ranka daɗe, batun da babu wannan yaro yanzu, ai ya zama mata tilas ta so Maho.
Jauje, fada ta yi murna da aikin da ka yi, ta maka alkawarin sarauta bayan zaɓe mai zuwa.
Godiya nake ranka shi daɗe. Godiya nake ranka shi daɗe.
Tunda ya riga ya kashe shi don cika burinsa, ni kuma ba na goyon bayan abin da ya aikata.
Babu wani nan inna, babu wani nan. Sai da kika ga an kashe shi, sa'annan za ki ce baki goyon bayan shi. Na rantse babu wanda zan aura, sai dai ni ma ya kashe ni.
Ai kuwa zaman dajin nan ya fiye musu. Da a ce yanzu na tafi cikin garin nan, na tabbata za a iya kashe. Kai, ai gwara in zauna a dajin nan sai ya fiye mun sauƙi duk tsanani. Dan na tabbatar idan na shiga cikin garin nan sai an kashe ni. Saboda na san alƙawarin da aka yi. Darajar abin bauta zan kuɓuta nan da ɗan wani lokaci.
Kai yaro, me yake ƙofar gidana?
Gida. A ke ta ne? Ba ki gani ba ne? Kina da ganin na dai kin san dai wurin ki na zo, shine kina kallon za ki wuce ki shiga gida ko?
To na dube ka na ce maka ne, bayan a gaban ka na zaɓi mijin aure.
To bari ki. Zaɓin naki ai ya mutu. Ina mai baki shawara da ki gaggauta dawowa gare ni. Kin ji ko baki ji ba?
Au dama abin da ya kawo ka kenan.
Ko wannan maganar bata kai in zo in same ki ba ne ni da ita. Ke ina wasa da ke, ina miki magana ki tafi.
Ko da wasa, kar ka sake kuskuren taɓa jikina don ni ba matarka bace.
Waye wannan? Na ce waye wannan?
Amma kurin kashi daɗe sai fa da gama da shi. Hakika na kashe shi. To amma da ka san kisan na dare ne.
Cikin duhu aka yi. Ashe ba shi na kashe ba.
Mawo, ina ta ni?
Mun kai su can, mun je mun kulle su.
A ji a sake ta gida. Ka bani izini. Kai, yaro. Me ya kawo ka garinmu har ka zo mana sabon addini?
Ubangiji na ne ya nufe ni da shigo wannan gari.
Eh to. Aiko ubangijin naka ya ƙwace ka na gani. Mani!
Ranka daɗe.
A tafi da su a je a ajiye mu.
An gama.
Sai ranar bikinmu za mu je za mu kashe su a gaban mu wanda muke bautawa. Dan ya yarda da mu.
Ko kaga halin da muke ciki. Bawo, ka taimake ni ka isar da saƙona. Ka isar da saƙona gurin sarki. Bawo, ban yi niyyar cin mutuncin addini ko al'adarmu. Yaron nan gudu ne. Bawo, ka taimake.
To shikenan. Na yi maka alƙawari zan taimake ka. Amma da sharaɗi guda ɗaya. Idan har in na sa sarki ya sa aka ciro ka daga cikin nan, amma alƙawari za ka aura min ta ne ta kowane irin hanya.
To kai, Mawo, kai daidai da rana ɗaya. Kai ka taɓa tunanin cewa ta ni ba taka bace? Ai ta ni taka ce, Mawo.
To shikenan.
Mawo, da alamun ka zo mana da abu mai ma'ana.
Eh, daga wurin Jauje nake. Ya tabbatar min da cewa zai tilasta min yarsa da ta aure ni. Kuma in baka haƙuri, wannan yaron guduwa yayi da ya je kashe shi, shi kuma yana jin kunya ya zo ya ma bayani.
Dole ka daɗe ko ba sa so.
Bani.
Ranka ya daɗe.
Mun yanke shawarar yafe wa Jauje, amma da sharaɗin idan har yarsa ta amince da auren Maho. In ya amince, ku sake shi. Idan bai amince ba kuma, ku ci gaba da ajiye mana shi har lokacin da ka'idarsa za ta cika.
Wannan daidai ne.
Shiga wancan ɗaki. Shiga!
To, yanzu dai yana hannu, duk abin da muka ga dama shi za mu yi masa.
Amma dai ka san in har in yana raye bayan da za a yi ta aure ni ko?
Mu bi dare mu bi rana mu kashe shi.
Kisa fa ka ce ba.
Shi ya fi sauƙi.
Tani, ina sauraron ki, ki faɗa mini.
Babu wata magana da zan gaya miki a yanzu wacce ta wuce wadda na gaya miki ita a baya.
Tani, ki ji magana da babanki yake gaya miki. Ko kya fita daga cikin wannan ƙangi da wannan hukuba.
Wannan hanya fa da kuke so ku ɗaura ni akan ta ba mai ɓullewa ba ce ba. Ku tuna ni musulma ce, kuma addinin mu bai yarda musulma ta auri wanda ba musulmi ba. Sai dai ya amince shi musulmi ya auri wacce ba musulma ba, saboda mu mata muna da rauni.
Wannan wani irin addini ne? Nura ne ya hana ki auren wani? Ko kuma addinin naku ne ya hana?
Addini na ya hana. Kin ga kuwa aure na da Mako da in yi shi gwamma na mutu ban yi aure ba.
Ke Tani?
Ba sunana Tani ba. Sunana Aisha.
Musulunci gaskiya ne, dama a yau su gane. Nasara ga Allah take shi ne abin muradin kowa. Allah ka ceci raina, ya tabaraka fidda ni a kangi. Allah ka ceci raina, ya tabaraka fidda ni a kangi. Allah ka ceci raina. Allah ka ceci raina. Na san addini na muhimmanci a ciki nasa zahiri. Allah kai kaɗai za ka cire ni daga haɗari. Na san zan yi ta hasiri, zuciya ta annuri. Ka fitar da ni a cikin wahalar da nake ta fuskanta. Allah. Allah ka ceci raina.
In dai addinin da na karɓa gaskiya ne, a fitar da mai ƙaunata yanda suka ya gane. Ni iyaye ne a gurina, na san ni za su mini rana, za su bar ni ba za su cutar ba. Rabbana ka fitar da mai sona.
Allah ka ceci raina. Allah ka ceci raina. Musulunci gaskiya ne, ‘yan uwa da za ku gane, sai ku karɓe shi gaskiya ne, ci gaba zai zo hakan ne. Hankali zuciya sun ɗimauta ya zanga ne. Rabbana ka fitar da ni a wanga ƙangi na shan wuya. Allah ka ceci raina. Allah ka ceci raina.
Tana a ciwo da zuciya take ban kwana. Zan taimama na yi sallah mai addu'a a gun sarki na. Allah kana gani na, raina yana ta ƙuna. Kai na ambata masu karkata sun saka ni tarkon ƙuna. Allah ka cece raina. Allah ka cece raina.
Ina neman alfarma da ka bani izini in ciro ta ni daga gidan sarƙa.
Maho, kana da wata hujja ƙwaƙƙwara ta neman yin haka?
Ina tunanin in ne sanadiyyan fitanta daga cikin gidan sarƙan nan, wataƙila za ta so ni.
Mun baka izini. Ka je ka samu joje ya sake ta.
Ba za ka mutu ba.
Ga abincin ka an kawo, ɗauka ka ci.
Azumi nake.
Kai! Ko me kake ɗauka sai ka ci. Ya za ka kawo abinci ka ce ba ka ci ba?
Azumi nake.
Ɗauka ka ci.
Wai dan Allah Maho, in tambaye ka mana. Me yasa baka da zuciya ne? San da kake min yayi yawa. Me yasa ba za ka rabu da ni ba?
Haba Tani, me yasa ke yi min haka da Tani? Ina son ki Tani. Ki taimake ni ki so ni Tani, ko na ji sassauci a cikin zuciyata.
Da ka yi haƙuri ka ba ma zuciyarka haƙuri, dan ba zan taɓa son ka ba.
To me yasa? Bayan ni da ke jinsin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, sa'annan kuma jinsin mu ɗaya da ke, sannan ki ce ba kya so na? Ko za ki faɗa min dalili?
Eh, gaskiya ka faɗa min. Amma kar ka manta, mun sha bamban da addini na da naka. Ni musulma ce. Kuma addinin mu ya nuna ba zan iya auren wanda ba musulmi ba. Idan har kana so na da gaske, to ka taimake ni cimma burina.
Me kike so? Ki faɗa min ko me kike so Tani, ni zan yi miki shi.
Za ka iya bi na kai ma ka canza addininka?
Ina ni maho ɗan sarki in bar addini in koma wani addini? San ba zai yi ba, ki dai faɗi wata buƙata amma ba wannan ba.
Ka taimaka min ka ƙwato min Nura.
In na sake shi zaki aure ni?
Ban maka alƙawari ba. Idan ni matarka ce, zan aure ka. Ni dai buƙatata ka saka min Nura ya koma ƙasarsu.
In na sake shi ya tafi shikenan zaki aure ni? To shikenan, in har kin ce zai tafi to ni zan sake shi.
To shikenan, sai na ji daga gare ka.
Wato wannan yaron ya san yadda ake kisa. Za ku shiga neman shi, ko ina ya shiga ku kawo shi, ko a mace ko a raye.
Bani.
Ranka ya daɗe.
Wa kuke ji yana da hannu akan wannan kisan kan?
Ranka ya daɗe. Ai wannan yaron shi ya kisa, domin tun farko shi kaɗai yake gadi a gurin.
Ni a tunanina da sanin ta ni aka aikata wannan kisan.
Ka ce mene? Wani magana kake yi? Wa ke maganar mace? Wannan jarumin ka ce maganar kisan ka sako maganar ta ni?
Yallaɓai, kisan nan duk wanda ya shi shi jarumi ne ƙwararre. Yallaɓai, ina tunanin ko wanda ya kashe wannan ko ƙungiya ce ta jama'a, dan ba mutum ɗaya ba ne.
Don kai daɗe, to a dai bincika.
Ina jauje?
Haba. Garu! Duk yadda aka yi wanda ya wakilci ɗan sarki a wajen wannan gasar shine sanadiyar guduwar yarinyar nan.
Tabbas daraja abin bauta duk inda yake a garin nan sai mun kamo shi.
Lafiya?
Ina Tani?
Tani?
Eh.
Tana nan.
Muna son ganin ta.
Amma Riki, amma lafiya ne ko?
Na gaya muna son ganin ta.
Tani! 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 Ta fita ke ba ta.
Duk inda take, a je a nemo ta, a kawo sai.
Mero? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, Nura, kai sannunku da zuwa. Maraba, sannu. A'a.
Ai mun biya can sai naga ƙofa a rufe, na ce to ina Mero, ko an maida ita gida ne?
Nura, Mero Allah ya mata rasuwa.
Yanzu duk 'yan matan da suke cikin garin nan ka rasa wanda zaka aura sai wannan tubabbiyar, to ba zai yiwu ba.
Baba, auren irin waɗannan jihadi ne. Dan Allah ki bani samu alherin da yake ciki. Sanadiyar wannan sai ki ga mutum ya shiga aljanna.
To ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka ce ka tafi ka je ka zauna har ma ka bari matarka ta mutu kana can gurin tubabbiya. Ban amince ba.
Baba, ke musulma ce. Ke kamata ma a ce kin bawa addini gudunmawa.
Amma in ma har auren ne ba dai wannan tubabbiyar ba.
Kai. Nura, lamarin nan yana buƙatar nutsuwa. Ka san su mata tunaninsu gajere ne. Ba daidai suke da namiji ba. Amma ina shawartar ka kada ka fushi da ita. Ina ganin kamata ya mu je mu samu kawu. Mu masa bayanin duk abin da ya faru. Wataƙila ko shi ya bada shawara ka yadda za a yi ko kuma ya je same ta.
Wannan gaskiya ne. Amma kuma in dai haka ne ba, mu je mu same shi.
Ya fi mu taso mu je.
Alhamdulillah, yau sannun ku da zuwa. Lafiya kalau. Ina gajiya. Ya aka yi?
Kawu, wata matsala ce take ƙoƙarin faruwa.
Na'am.
Garin da Nura ya je don nemo maganin marigayiya.
Na'am. Na'am.
To a can garin sai Allah ya haɗa shi da wata yarinya. Amma yarinya ba musulma ba ce ba.
To, na ji.
To Nura ya ƙoƙari ya musuluntar da yarinyar.
Na'am.
To sai ya ce tunda Allah ya sa haka ta faru, Allah ya ɗauki marigayiya.
Haka ne.
To zai maye gurbinta da ita wannan yaron tunda ta zaga ta zama musulma yanzu.
Na'am.
To babu kuma ta ce in dai haka ta tsine masa.
To, subhanallah. Ya za a ce ta bawa da hankalinta a ce ta aikata haka? Wannan ai jahilci ne. To amma kun san abin da za a yi? Yanzu ku zo mu tafi gidan sai in je ni da kaina in same ta akan wani. To abin da za a yi kenan asibiti. Salamu alaikum. To shi kenan. Shi kenan ma kwa iya tafiya.
To.
Yawwa, sannu ta ba.
Alhamdulillah.
Na san dai ba sai na miki wani dogon bayani ba. Tunda kika gani tare da su Nura, na tabbata kin san me ke tafe da ni.
Yaya.
Na san abin da yake tafe da kai.
Na'am.
Amma a ce ko mata sun ƙare, ba jinsinsa ba, a ce kuma ita yake so zai aura, gaskiya ni ba gane da irin haka.
Haba Tabawa, haba Tabawa. Ke da kanki. Wannan ai bai kamata ba. Yanzu a ce da iliminki da tunaninki a ce kin faɗi wannan kalmar. Kuma wannan abin da yake so ya yi fa jihadi ne. Ni a tunanina gani nake kamata a ce kin yi alfahari a ce ɗanki ya auro wata wadda take ba addinin su ɗaya ba, ya shigar da ita addinin Musulunci. Wannan ai ƙaruwa ce addinin Musulunci. Amma a ce kin faɗi haka, haba Tabawa.
Gaskiya ne, amma ni har yanzu tunanina bai yadda da hakan ba. Zuciyata ta ƙi amincewa da hakan.
To ai ko ya kamata Tabawa ki canza tunani. Dan gaskiya wannan tunanin naki akwai kuskure a cikin ki. Dan kar ki shiga bakin jama'a.
To, ai na haƙura yanzu, amma dalilin ka. Da ka ce kana so ka amince, ni ma na haƙura, na amince. Na yadda, amma don kai.
Saboda ni? A to ni ba dan saboda ni nake so ki yarda ba, so nake ki yarda saboda Allah. Domin wannan shine zai zama alkhairi a tare da ke.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, na yarda.
Nura, idan iyayenka sun ƙi amincewa da ni, kawai ka nuna min hanya in koma garinmu.
Aisha, kar ki haka. Ki kwantar da hankalinki. Za ta amincewa cikin yardar Allah. Kin san duk wani abu na kirki ba zai yiwu ka same shi cikin sauƙi ba. Dole ne dama Allah zai ta jarraba mu da abubuwa, amma insha Allah za a dace. Kar ki damu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وبعد، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa da ku tserar da kanku da iyalanku daga azabar wuta. Ta wace hanya za ku tserar da su da kanku daga azabar wuta? Ku tarbiyantar da su, ku ilmantar da su, sannan ku riƙe kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kafin na ci gaba da kwaɗaita muku irin falalar da addinin Musulunci yake ɗauke da ita, a cikinku akwai wanda yake so ya musulunta? Kina so ki musulunta? To addinin Musulunci yana da wata ƙofa wadda sai an bi ta ake zama musulmi. Saboda haka duk abin da na faɗi, ke ma ki faɗa. Ki ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallahu.
La ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Allahu akbar. Kin musulunta. Akwai wani da yake buƙata ya musulunta?
Yallaɓai. Kaga sun ƙara yawa ko? To ba garin ba, har kujerar ka, yallaɓai. Ka gani, ka gani ko?
Jauje.
Allahu akbar.
Ga idanuwa na duka na kulle, so nake Rasa zan yi